Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani dogon tsaki ta ja kafin ta nufi ƙofar bedroom za ta shiga, sai kuma ta juyo ta ce, "Taka maka baka da shamaki a gidan nan ko? Wallahi daga yau na yi maka shamaki da kusantar inda nake. Idan kuma ka masa ka biyo ni ɗakin nan, wallahi sai da ɗauki gawarka. Banza kawai." Dara. Magana ta bugar masa zuciya. Yayin ƙorar zai bi ta ɗakin. Sanabi ta sha gabansa da sauri kafin ta ce, "Don Allah kada ka bi ta, wallahi za ta iya aikatawa. Ka taimaki rayuwata, ka yi haƙuri." Ya ja taras ya tsaya yana huce. Sana'i ta sake auna masa rara kafin ta ja tsaki ta shige ɗakin. Sharaf. El Mansur ya zube akan kujera ya ce, "Sana, kin zame min bala'i. Na rasa yadda zan yaki ce ki na samu sassauci daga wani azababban san da nake miki." Sanabi ta zuba masa idanuwa cike da tsananin tausayinsa. Duk da ada tana ganin Abdulhalim ya fi kowa son Sana, amma da salon soyayya El Mansur take ya nuna mata ya fi Abdulhalim son Sana ɗin. Kuma hakika shi ɗin ya cancanta nuna masa kulawa kamar yadda yake nunawa a gare ta. Sai dai ruɗin shaiɗan na ruɗe kwanyarta har take sa kafa tana shirya ɗimbin ƙauna da El Mansur ke nuna mata. Cikin kwantar da murya ta ce, "El Mansur, don Allah ka ci gaba da haƙuri da halin Sana. Wallahi duk abin da kaga tana yi maka ƙarfin hali ne kawai. Amma ita ma tana ƙaunar ka, tana muradin ka zama abokin rayuwarta." Haba Sana, wannan ba hujja ba ce. A ce kana son mutum kuma kana wulaƙanta shi? Ni na sani ni kaɗai ke wahala da ciwon sansana. Ita ba ta sona, ba ta ƙaunar ta gani cikin farin ciki. Ta fi son koyaushe ta cusa min baƙin cikin da zan yi zuciya na ce ba na son ta. Zuciya kam tana son mai kyautata mata, amma ni tawa zuciya raguwa ce, ba ta iya ƙin Sana duk da rashin kyautawa da take yi wa zuciyata. Ba na tunanin nan kusa zan iya daina son Sana, ko da ko kullum za ta sa reza tana reza fata jikina. Sanabi ta ce, "To tun da ka tabbatar da ba za ka iya rabuwa da ita ba, kuma ka gano matsalarta, ina ganin abu mafi dacewa ka ci gaba da juriya. Dama soyayya ta gaji haka. Mu ɗin ma duk doron soyayya ne ya zaunar da mu a nan inda ba mu da kowa, ba mu san kowa ba. Ba mu da wata hanya da za ta kare mu duk wani abin jimantawa da zai same mu sai lillahi." Ƙwalla suka zubo mata, ta ci gaba da cewa, "Kullum cikin baƙin ciki nake na wannan rayuwa da muka samu kanmu. Ina tausayin rayuwarmu a ce mun ƙare ta a wannan bigiran." Jin yadda muryarta ta raunana, ya san yanzu nan za ta fashe da kuka. Fiye da yanzu da hawaye take sharewa. Dalili da ya sa kenan ya miƙe ya ce, "Don Allah, ki ci gaba da addu'a. Allah ya bani sa'a akan Sana. Allah ya sa ni ne sanin da zan kawo muku farin cikin da kuka rasa. Allah ya sa, na gode." Daidai lokacin da ita ma take miƙewa tsaye, ya kai ƙofa ya juyo yana faɗin, "Ki zama cikin shiri, goben zan zo bayan magariba mu tafi gurin dinner ɗin Rosi. Allah ya kai mu." Misalin ƙarfe 6 na yammaci, Sanabi ta gama shan ado cikin material lace mai ruwan kwai, ya yi matuƙar yi mata kyau. Ta saka baƙin hijabi da baƙin takalmi gami da baƙaƙen kunne da sarƙa. Tunda ta fito wanka take cikin fargaba, kada El Mansur ya zo ɗaukan ta, Sana'i ta ce ba za ta riƙe Little Sana ba. Har ta gama kwalliyar, ba ta fita daga halin fargaba ba, yayin da Sana'i ke zaune a falo tana kallo. Ita kuma Little Sana tana kan gadonta tana kalle-kalle, da aka mafi akasarin jinjirai na yi. Da ta gama kwalliya sai ta fito falo. Ta ɗau Sana akan kujera, kamar mai tsoron zama akan ƙaya. Shiru na 'yan mintoci, babu wanda ya ce wani abu. Zuwa can Sanabi ta sauke goron numfashi, murya a sanye kafin ta ce, "Sana, idan El Mansur ya zo za mu tafi." Sana ya ta juyo kaɗan ta dube ta kafin ta ce, "To Allah ya kawo shi lafiya." Sanabi ta ji daɗin faɗar haka, domin ta ɗauka a zafafe za ta amsa mata. Ta ci gaba da cewa da ita, "Dama game da Little Sana ne, don Allah kake bata ta yi kuka." A taƙaice ta ce mata, "Ba damuwa." Shiru ya sake gilmawa tsakaninsu. Aka kira sallar magariba, da yake Sanabi na fashin sallah, sai bata tashi ba ta ce, "An kira sallah, ya kamata ki tashi ki sauke farali." Wani mugun kallo ta auna mata kafin ta ce, "Da can ke kike saka ni nayi? Ni fa kin ga abin da yake haɗa ni da ke kenan ko? Shishigin bala'i." Sanabi ta rusuna da kai kafin ta ce, "Allah ya baki haƙuri, tunatarwa ce." Tsaki ta ja ta shige ɗaki. Sanabi ta bi ta da kallo tana murmushi. Duk tsiya dai ta yi wani abu a kai. Ana gama sallar magariba, El Mansur na shigo harabar gidan. Ya shigo falo ya tarar da Sanabi ya shirye. Ya yi murmushin jin daɗi kafin ya ce, "Yauwa, haka nake so, sarkin cika alƙawari. Mu je ko?" Ta dube shi da fara'a kafin ta ce, "Ai ban kai ka ba, tun da gashi ka zo daidai lokacin da ka ce za ka zo. Amma ya kamata ku gaisa da mutum ne kafin mu fita. Kin manta abin da ta ce jiya?" Ta girgiza kai kafin ta ce, "Ai jiya ba yau ba ce ba."
Kai ya kamata ka bada labarin Sana. Mace ce mai saurin hawa da kuma saurin sauka. Haka ne, amma na bata hutu na wani lokaci, idan ta sace sosai don kanta ma koma daidai. Kamar an jefo ta ta faɗo falon tana faɗin, ƙwarai ka taimaki kanka da ka kiyaye dokata. Domin kuwa idan ban shanye shamakin da na shata tsakaninmu ba, ka shigo inda nake sai na keta mutuncinka. Ya dube ta wani irin duba kafin ya ce, ashe kina muradin ganin fuskata? Tuna ki kasa haƙuri daga jiyo muryata kin fito ko? Ko kin ɗauka ban san tabarmar kunya yake naɗewa da hauka ba? Da ja tsaki kafin ta ce, kanka ake ji, ko kuma ke ba? Ya maida dubansa ga Sana ya ce, taso mu je. Ta dubi Sana'e ta ce, mun tafi sai mun dawo. Bata ce mata komai ba, ta koma ɗaki. Su kuma suka fice, ‘'Yar Mansur na dariyar mugunta. Bayan sun fita daga gidan ya ce, na yi da magana ki, wallahi Sana na suna. Yawo da hankali ne kawai irin nata. Sana ta yi dariya kafin ta ce, ai dama ya kyautu ka san haka, dan dai zuciya ce da ba ta da ƙashi. Ya jinjina kai yana murmushi kafin ya ce, kin san wani abu? Sai ka faɗa. Mahaifana sun dame ni da maganar na yi aure, ita kuma mutuniya har yanzu ta ƙi bani da fuska. Sana ta ce, ka ci gaba da rarrashin su, insha Allah za a dace. Ai biki san inda gizo ke saƙa ba, har yanzu ba su san wacce zan aura ba, kuma ummi na kullum na ce take na kawo mata ita ta ganta. Me zai hana kai ta ɗin? Na san ba za ta iya amincewa ba ai. Kai ya Sana, ki sa halin Sana murɗaɗɗiya ce. Na san idan na je na roƙe ta za ta ce, amma matsalar ɗaya ce, ba za ta amince ta yi shiga irin wadda nake so ba. Idan kuwa ummi na ta ganta a shigar da bata yi mata ba, wallahi za a samu matsala. Ni kuwa a duniya ban ga ƴa macen da nake so kamar Sana ba. Shigo ta tana nazari, yayin da shi kuma ya ci gaba da cewa, yau ɗin nan muka yi da ummi, idan ban kawo mata wadda nake ikirarin ina so ba, za ta bayyana da ƙudurina ga abbana. Wato za ta faɗa masa ɗiyar ƙanwata na sona, wanda idan ta faɗa masa babu makawa ta damar ta ruguje, domin shi mutum ne mai son ƙulla zumunci. Sana ta dube shi kafin ta ce, tabɗijan, ni kaina wallahi ina yi wa biyu sha'awar aurenka domin ka cancanta da ita, gashi kuma kuna ƴan tsama da ita, ya kenan? Abin da ya dame ni kenan tunda na baro gida. Da farko na yi niyyar tunkarar Sana da magana, amma sai na kawar da hakan tun daga abin da ke gudana tsakanin mu. To kuma sai wata shawara ta zo mini. Duk wanda zai kalle ku ke da Sana ba zai yi tantance ku ba, saboda tsananin kamar da kuke yi da juna. Farin ku ɗaya, gashin ku ɗaya, tsayin ku ɗaya, komai dai na halitta ɗaya kuke da juna. Abu biyu suka bambanta ku. Na farko, Sana ta fi ki wayewa, ke kuma kin fi ta haƙuri da sanyin zuciya. Sai magana da taki tafi sanyi, yayin da tata take kai tsaye babu tausasawa. Waɗannan abubuwa kaɗai ne za su bambanta ku. Har wanda yake zaune da ku yau da kullum ya ishe da wannan da wancan. Shine na ga tun da hakan ta faru, me zai hana na kai ki ga ummi na a matsayin Sana? Da sauri ta girgiza kai kafin ta ce, idan muka yi hakan, mun yi yaudara a sha'anin aure, wanda yin hakan ya haramta. Shi ma girgiza kai kafin ya ce, ko ɗaya, babu abin da ya haramta. Don fata na gari Lamiri, ina son Sana matuƙa, kin isa ki zama shaida akan haka. Kuma kullum ina ƙoƙarin maido ta kan turba madaidaiciya. Ina fatan ta koma kamar ke ko tafi ki ma. Kin ga kenan da sannu haƙana za ta cimma ruwa. Sana ta ce, son zuciyarka ne ke ƙawata maka samun nasara mai girma, wadda kan danne karin maganar taran gini taran zane kuma. Ya katse ta da cewa, idan har karin magana taran gini taran zane za ta taka rawa a wannan bigire, me zai kawo kaddara irin wannan? Haba Sana, sai ka ce ba ke ce da na sani ba da zurfin tunani da kuma hangen nesa? Fata fa nake Sana ta shiryu, ba cewa ne dole ta shirye ba. Ta gamsu da bayanansa, sai ta girgiza kai kafin ta ce, to misali, sai kai ni ga ummin a yanzu, nan gaba kuma sai kai mata Sana ta je musu da yanayin saɓanin nawa, ya kake gani? Albishirinki. Kallo ɗaya na tsara a yi wa matata, daga haka babu wanda zai kuma ganin ta sai ta zama matata lakadan. Saboda haka idan har ta ganki yau, ba ni da shakku za ta saba da zaɓina. Har ta ɗokantu a ɗaura aure. Sana ta yi dariya kafin ta ce, Allah kai kan baka da dama, wato haka gama shirya yadda fim ɗin zai kasance? Wa ya ce miki fim ne? Gaske ne, idan muka bi wannan saraɗin mun gama da lamarin. To shikenan, amma baka san duk abin da ya biyo baya ba ni a ciki. Har ladan? A'a, lada ai dama idan lamarin auren ku ya tabbata zan same shi. Matsala dai nake nufi. Insha Allah ba ma tare da matsala. Haka ake fata. Daga haka babu wanda ya ƙara magana a cikin su har suka iso Ɗorayi unguwar su El Mansur. Mai gadi ya buɗe musu tankamaiman gate ya shiga da motar. Sana ta jinjina tarin kayan alatin da gidan yake ɗauke da su. Domin ba ta taɓa tunanin El Mansur ɗin gwaska ne haka ba. Ba ta tsinke da lamarin haɗuwar gidan ba sai da suka shiga cikin ƙayataccen falon da ya gama haɗuwa. Su kansu kujerun falon idan mutum ya hau su sai ya rantse kan zalla auduga yake ba su san katifa ba.
Saboda tsananin laushi. Ta zauna tana ƙarewa falon kallon, shi kuma ya shiga wata ƙofa. Jin kaɗan suka fito shi da ummin tasa da kuma Safiya ƙanwarsa. Da sauri Sana ta sanar da kai ƙasa saboda kwarjinin da suka yi mata. Duk wanda ya san Sana ya santa da kawaici da kuma alkunya. Bata cika kallo ba, bata kuma damu da ana ce mata da kallo ba. Wannan tsarin sai manya, sana'i. Wanda idan kai mata kallo ɗaya, za ta ƙyale ka saboda baƙunta, amma kana kuma na biyu, za ta tambaye ka ba'asi. Hajiya Maimuna babban mace hakima, ta hakimci akan kujera. Safiya ta zauna kusa da ita. Dukkaninsu idanuwansu kan Sana. Yanayin yadda Hajiya Maimuna ta ga Sana ya burge ta. Ba ta yi tsammanin yadda El Mansur yake ɗan rayuwa ba, zai zaɓi yar gidan manyan mutane kamar wannan. Shi yasa kullum take matsa masa ya kawo ta, domin ta gani idan bata kai Kubra ingancin tarbiyya ba, sai ta yi tufkar hanci. To amma ga dukkan alamu wannan za ta fi Kubra ma. Saboda haka ta jinjina masa matuƙa ranta, cike da jin daɗi ta ce, "Yau Allah ya yi El Mansur ya kawo ki, san da zuwa." Sana bata amsa ba illa zamuwa da ta daga kujerarta ta zauna kan kafet. Cikin launin muryarta mai sanyi ta gaishe da Hajiya Maimuna. Ta amsa yayin da Safiya ke faɗin, "Saura ni." El Mansur ya auna mata rara kafin ya ce, "Da yake gaba ke da ni ko, dole ta gaida ke." Kafin ta yi magana Sana ta yi saurin cewa, "Ina wuni." Ai kuwa Hajiya Maimuna da Safiya suka tuntsire da dariya. Safiya ta ce, "Ka gani ita ta san daidai. Ai ita ta tarar da mu dole ta gaida ni. Wallahi ko ki rufe baki ko na bibbige ki." Ta ƙara lafiya cikin ummin ta ce, "Daɗin abin ummi na kusa, kuma ka san dai wasan ka na hannuna. Idan ka ce kule zan ce cas. Shikenan sai dai wani sabon wasan." Ummin ta ce, "To Suda mai bakin magana ya isa ka. A kira Lamimiya ta kawo baƙuwa abin motsa baki." Safiya ta miƙe, ummin ta maida dubanta ga Sana ta ce, "Ya sunanki?" El Mansur ya karɓi ya ce, "Kai ummi, na faɗa miki sunanta Sana. Waƙa baki mai ita ta fi daɗi, kuma ai ba cikakken sunan ta faɗa min ba, saboda haka ka bar ta faɗa min da kanta." Zai kuma magana, ummin ta ɗaga masa hannu, dole ya shiru, sai dai bata samu amsar tambayar daga Sana ba, saboda ta yi lib bakin ya mutu maras. Kunya take ji sosai, sai ka ce ita ce asalin budurwar tasa. Ummi bata tsawaita lallai sai Sana ta yi magana ba, saboda sai ta fuskance ta tana jin nauyi ne. Da Lamimiya ta wadata gaban Sana da kayan lashe-lashe, tashi suka ita da Safiya suka shige ɗaki don ba ta damar cin abin da aka kawo mata. Amma Safiya tsayawa ta bakin ƙofa tana leƙe, daga Sana za ta yi cin abincin a gaban El Mansur. A ɓangaren Sana kuwa ko kallon kayan ba ta yi ba, saboda ba ta tare da yunwa. Ko ba don haka ba ma, a ganin ta bai kyautu ta kama abu ga yangan tana ci ba kamar mara tsari. El Mansur ya yi mata magiya ko yayin ta daure ta ci wani abu. Amma ko daga kai ta kalle shi ma ba ta yi ba. Ganin haka sai ja spiral. Kek ya ce yana faɗin, "Bari na taimake ki na ci miki." Safiya da ke kallon duk abin da ke faruwa, ta juya ta dubi Ummi ta ce, "Wallahi Ummi, yayi yayi dace da mace ta gari. Ki dubi shigar ta ta kamala. San duk abin da aka yi mata ta kasa taɓa ko da ruwa ne." Ummi ta sake jin farin ciki ya kwarinya a cikin ranta ta ce, "Masha Allah, addu'a ta ta karɓu." Bayan mintoci 5, su Ummi suka dawo falo. El Mansur ya ce, "Ummi, kin ga ke kawai ta ci." Safiya ta kanne ido ta ce, "Kai yaya, mai mai ɗan wuta." Ya gimtse fuska, "Ni ne mai ƙaryan? Dama laɓa ke mana? To bata ci ba, ni na ci sai me?" Su biyan suka kama dariya. Ita kanta Sana abin ya bata dariya, sai dai bata dara ba, murmushi kawai ta cikin sanar da kai. Ummi ta ce, "Sana, ina farin ciki da Allah ya sa zaki zama surukata, domin na kula akwai nutsuwa a tare da ke. Ina fatan zaki ɗore da halayyarki." El Mansur ya saurin cewa, "Insha Allah." Safiya ta ce, "Oh yaya, kunya ta yi balaguro ko?" Yayi zai kai mata doka ta sake shigewa jikin Ummi tana tsuwar zai bige ta. Ummi ta ce, "Ai ta tsira tunda ta ɓuya a bayana." Tafiya sami minti 20 aka bata gidansu. Hakan mai ƙara faranta wa Ummi rai ta ce, "Hakan yana da kyau. Ke Safiya, ɗauko min ledan nan." Safiya ta je ta ɗauko, suka rako su har harabar gida. Safiya ta buɗe wa Sana mota ta ce, "Shiga anti mai sunan Larabawa, idan Allah ya yarda zan kai miki ziyara." Sana ta shiga cikin mota tana faɗin, "To sai kin zo." Safiya ta saka leda a bayan mota, sannan El Mansur ya tashi suka tafi. "Kai Sana, kin gama mun komai, ladan ki na ga Allah. Da aka yi me? Da kika shirya abin da kika kira shirin fim, ya ƙayatar da yan kallo." Ta yi murmushi kafin ta ce, "Ashe kai da shirin fim muke yi, tunda har muka burge yan kallon?" Yana duban hanya ya ce, "No, kawai ke ɗinta daban ce, ina fatan biyu ma ta zama haka. Allah ya sa, gida za mu koma? A'a, wajen dana ɗin za mu je mana. Ga Isha yana kira? Au, to kwana mai da ke gida sai bayan Isha na da na ɗauke ki. Idan muka koma Sana ba za ta bari in sake fitowa ba. Idan na dawo na yi, ba ta so ya gane tana fashin sallah ne. To me zai hana na kai ki gidan Rosi inda za a fara kai amarya? Idan so daga can sai na ɗauke ki mu tafi."
Gaba ɗaya da su ko? Yawwa, hakan zai fi. Kai tsaye wuce gidan Rosi. Mutane cike da gida har an kawo amarya. Ta shiga cikin matan da bata sani ba ta yi tsamo-tsamo kamar kaza da aka tsamo a ruwa. Da yake sha'ani ne na biki, babu wanda ya damu da ita bari ya magantu. Gan ta yi tsamo-tsamo a cikin su tana muzurai. Bayan sallar isha ya kaso mu ji da 'yan matan amarya. El Mansur ya kira Sana a waya ta fito. Ya ɗauke ta suka nufi Daula Hotel inda za a gabatar da dinner ɗin. Guri ya haɗu ya haɗuwa. Duk wanda za ka gani a wurin kasan ta gama jiƙuwa da naira, domin dai biki ne na 'ya'yan gata, 'ya'yan garari, ba angon ba. Ita kanta amaryar mahaifinta hamshakin mai kuɗi ne. Don haka za mu ce ta tadda mu je. Duk da haɗuwar Sana sai ta raina kanta, don mata da amarya gyale ne a jikinta. Sana ita kaɗai ce mai hijabi, don ma Allah ya sa ba zumbulelen hijabi ta saka ba, da abin sai ya fi damunta, da sai ta fi zama mujiya a cikinsu. Kasancewar El Mansur abokin ango ne sosai, yasa yana hek double. Ita kuma Sana tana rakuɓa jikin jerin 'yan matan da ke gurin. Da farko ta tsaya sun ne kai, amma ganin kowa yana shanin gabansa, sai daga kyautuwa ta ba idanuwanta haƙƙinsu. Saboda haka ta ɗago kai tana dube-dube. Karab idanuwansu suka haɗu da na juna. Yana zaune a jerin kujerun da maza ke zaune cikin dogayen kayan shar da shi. Ya yi matuƙar haɗuwa kamar yadda ya haɗu wancan haɗuwar da suka yi. Tsaye yayi sosai akan fuskarta, ko tantama baya yi ita ce. Sai dai me ya kawo ta wannan gurin? Ina goyon da ya ganta da shi a ranar da suka haɗu a bakin titi? Ko da ma 'yar uwarta da suke kama sak da juna, ita ke da jaririyar ne? Tambayoyi barkatai suka dinga zuwa masa ba tare da ya samu amsa ɗaya daga cikinsu ba. Abin da ya sani, an tsara wannan dinner samari da 'yan mata, ba mace ko ɗaya mai aure da aka ce za a gayyata ko ta zo gurin ba da izini ba. Hasali ma gaba da ce an haramta matan aure wannan shagalin. Idan haka ne, ko tantama babu ita ɗin ma ba mai auren bace ba. Haƙiƙa idan haka ta tabbata, ya fi kowa farin ciki. Domin ta da suka haɗu da jefa zuciyarsa cikin tsananin ƙaunarta, musamman yadda take ba shi haƙuri cikin sanyin murya. Koyaushe yana tunanin ranar, taswirarta ta zame masa abu ƙawata masa zuciya. Har ya cire rai da sake haɗuwa da ita, ashe da rabon ganawa? Shin yanzu me ya kamata yi? Tunkarar ta zai ko binta zai idan an tashi daga dinner ɗin, ya ga inda za ta nufa, idan ya so daga baya sai ya same ta. To idan kuma aka samu akasi akwai shamaki a tsakaninsu, aure ya kenan. Zuciyarsa ta ƙarfafe shi, babu wani shamaki da zai haramta masa kasancewa da ita, tunda an tabbatar ba gayyaci matan aure a wurin ba. Kuma ko a yanayin shigan matan da ke wurin ma, ya isa tabbatar da haka. Ita kaɗai ce zaka cire mai sanye da hijabi. Ita ɗin ma ba wani tsayi hijabin take da shi ba. Iya juriya ya jure, amma zuciyarsa a zazzalarsa take yi. Ƙaunarta na tsiruwa cikin gurbin ƙaunar da ke zuciyarsa, wanda ya yi wa mata aurensa tanadi. Hakika ta cancanta zamowa a wannan muhalli. A ɓangaren Sana ɗin ma ta shiga wasu wasi. Anya ba shine suka haɗu ba da suka je kitso? Jiya kenan lokacin da ya kusa kaɗe Sana? Tabbas shi ne. Domin daga inda take zaune tana hango billan da ya zauna darma gefen kuncinsa. Da yake fari ne shi sol, sai bakin billan ya ƙayatar da fuskar tasa. Su duka biyan haka suka kasance cikin tunane-tunane. Haka so mu gudanar da casu ba kama hannun yaron. Daga ƙarshe, Sana ta duba agogon hannunta daga ƙarfe 10 saura. Ta laluba lambar El Mansur ta yi masa flashin. Tsim ya taso daga inda yake iso gabanta. Fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Ya dai?" Ta narke murya kamar mai shirin kuka ta ce, "Duba lokaci fa, don Allah ka mayar da ni gida haka nan. Bana son Lata Sana ta yi rigima." Shi ma ya narke murya cikin salon kwaikwayonta ya ce, "Sha kuruminki, nan da minti 10 za mu koma." Wannan abu da ke faruwa kan idanuwan matashin sauran yake faruwa. Yayin da ya ga Mansur ya isa gaban Sana, ya kuma yadda take magana, sai hankalinsa ya tashi ƙwarai. Zai tunani biyu ne da ya zo masa lokaci guda, ko dai mijinta ne ko kuma saurayinta. Saboda haka zuciyarsa ta karye. Idan mijinta ne, bai kyautu ba da ya ɗauko matarsa ta sunna ya zo da ita wannan guri. Don maza irinsa za su kalle ta sai shawo kullum mu'amala da ita. Idan kuma saurayinta ne, ya yi wa kansa katobara domin za a yi masa ƙwacenta kamar yadda shi ma ya ƙudiri niyyar yin haka. Yana hango El Mansur ya isa gaban MC, ya karɓi abin maganar ya ce, "A matsayina na abokin ango, ina mai ba su haƙuri kasancewar zan ɗauki ƙanwata na mai gida. Idan hali ya bani, zan dawo ƙarasa shagali da ni. Ina yi musu fatan alkhairi da ɗorewar zaman su. Sannan ina miƙa godiya ga al'ummar da suka zo taya murnar wannan rana." Jin hakan da matashin ya ba ƙaramin farin ciki saka shi ba, domin ya samu damar da yake ganin zai samu nasarar shigar da kansa. Yana ganin Sana da El Mansur sun fita daga hall ɗin, shi ma ya miƙe shiga motar sai bayan tasu, ba tare da sun lura yana biye da su ba. A ƙofar gida El Mansur ya sauke Sana, yayin da matashin ya tsaya daga nesa da su. Yana hango Sana ta shiga cikin gida, ya fito da sauri ya tare El Mansur da ke ƙoƙarin tayar da motarsa. Suka yi musafa cikin aminci, sannan matashin ya ce, "Sunana Miftahu Jabir. Kwanaki 2 da suka wuce, Na da ƙannanka wanda na lura tagwaye ne saboda kamar da suke yi wa juna. A taƙaice dai wannan wadda ka ajiye, Allah ya jarabci da ƙaunarta. Ban sani ba ko kun yi mata miji? El Mansur ya tsira wa Miftahu idanuwa cikin nazari kafin daga bisani ya ce, "Hakika bai yi mata miji ba, sai dai akwai ra'ayi don tana son ka, ai shikenan." Miftahu ya ce, "Wannan damar nake nema, wato izinin neman soyayyarta." El Mansur ya ce, "Shikenan, kana iya zuwa gobe da yamma." Suka sallama suka rabu. Washi gari da safe misalin ƙarfe 10, Sanabi ta samu Sana'i a falo kwance kan doguwar kujera. Ta zauna gefen ta cikin raunanin murya ta ce, "Sana, magana nake so mu yi da ke ta fahimta." Sana'i ta ɗago kai kada kanka da kafin ta ce, "Kin saba kakale kakalai, faɗin ji." Sanabi ta takaitaccen murmushi kafin ta ce, "Ki gode wa Allah da ya miki gamo da katar. Jiya na sadu da surukarki, mace mai kana, haƙan mijinki ma. Wallahi kin yi dace da samun miji mai ƙaunaki." Sana'i ta tare ta kafin ta ce, "Ashe kin ɗaura min aure ban sani ba?" Sanabi ta girgiza mata kai kafin ta ce, "Ban ɗaura miki aure ba, sai dai ina sanar da ke El Mansur ya cancanta, ya kuma dace ya zama miji a gare ki, saboda shi kyautar Allah ne a gare ki. Ki duba yadda ke gasa shi, amma hakan bai sa ya daina muradin ki zama uwar 'ya'yansa ba." Sana'i ta tashi zaune amma ba ta yi mata magana ba, illa binta da kallo kawai da ta yi. "Saboda son da yake miki jiya ya kai ni gurin mahaifiyarsa a matsayin keci, kuma sun ji daɗi. Har soyayyarsu ta kasa ɓoyuwa a gare ni. Abin da nake shawartar ki shine ki rabu da ƙyale-ƙyalen rayuwa. Ki kama El Mansur ya zama mijinki. Ina yi miki kyakkyawan zato, muddin kika aure shi, kin gama dace a rayuwarki." Sana'i ta yi dariya da tafi kafin ta ce, "Allah mai iko, ai kin ga tsayar shirmanki, har ki je gaida surukarki biki sani ba?" Sanabi ta yi jagwale da baki, cikin rashin fahimta inda ta juya maganar, ta ci gaba da cewa, "Idan kina da hankali da tunani, ya kyauta ki gane manufar El Mansur. Ni yana suna da shashanci, ke kuma yana son ki da aure, shi yasa bai ɗauke ni ya kai wa mahaifiyarsa ba sai ya ɗauke ki." Da sauri Sanabi ta girgiza kanta kafin ta ce, "Kada ki masa bahaguwar fahimta. Shi ya kai ni ga mahaifiyarsa ne, saboda yana tsoron ya ce ki yi shiga ta kamala kiki. Ya tabbatar min da muddin kika ji a irin shigar da kike yi da ƙananan kaya, mahaifiyarsa ba za ta goyi bayan lamarin ba. Shi kuma yadda yake son ki baya fata a raba shi da ke. Wannan ita ce manufarsa, kuma ko da abin da kike tunanin shi ne, kina ganin ya dace na auri mutumin da wata mu'amala ta haɗa ku?" Cikin tabbatarwa Sana'i ta ce, "Yo me zai hana? Ai ba haramun ba ne ba, dan kin auri wanda na shashanci da shi, bare kuma El Mansur, wanda mu'amalar mu bata kasantar da kunyar da za ta hana halak samun muhalli ba. Idan kuna son juna, ai abu ne mai sauƙi." Sanabi ta sake girgiza kanta kafin ta ce, "Wallahi ko da wani abu ne can daban, ba El Mansur da na san yana matuƙar son ki ba, ba zan yi aurensa ba. Duk da kuwa alƙawarin mu na rayuwa tare, ai ban manta haƙƙin Allah da hukuncin da ya shimfiɗa na hana auren ya da ƙanwa ba." Sana'i ta katse ta, "Ai ni ba auren sa ne ba, bari ki kawo ƙarin hana auren ki da shi." Sanabi ta amsa mata, "Don Allah ki daina ma wannan magana. El Mansur yana son ki. Idan kika rasa shi, ba na jin zaki samu namijin da zai so ki kamar sa." Da sauri Sana'i ta ce, "To albishirinki, ba shi ba da yake ƙawan na aura ba, saboda wani banzan hasashen ki, ko wanda ya fi shi lalacewa da rashin dacewar mu'amala auratayya ne, ba zan aura ba. Ni ba zan yi aure ba har abada, ba na son aure, ba na son ko maganarsa. Da haka kullum nake son ki koma gida ki yi aure, amma kin ki tunda kina ƙaunarsa." Sanabi ta ƙara girgiza kai kafin ta ce, "Subhanallah, don Allah Sana, yaushe zaki daina wannan mummunan furucin na kin tsani aure?" Kai tsaye Sana'i ta amsa mata, "Ranar da numfashi na ya ɗauke, gangar jikina ta daina motsi. Ban kuma El Mansur ya zo, zan faɗa masa hukuncin da na yanke, kamar da na sanar da shi jiya. Na haramta masa zuwa inda nake har abada, na haramta." Tana ƙarashe faɗar haka ta yunƙur za ta shige ɗaki, sai ga El Mansur. Da haka ta dawo ta zauna tana horanci. Sanabi ta gaishe da shi, ya amsa tare da cewa, "Jiya fa kin yi kasuwa, wani saurayi ya biyo mu yana son ki, ya nemi izinin zuwa gurin ki." Wani sanyin daɗi ya shige ta ba don farin cikin ta samu masoyi ba, sai don farin cikin ya riga malam masallaci. Kafin Sana'i ta furta shirmanta, aƙalla dai da kunya ko da ta furta shirman ya yi tasiri a gare shi, musamman ganin shi ya fara karɓar zancen saurayin. Kafin Sana'i ta yi magana, sai ta yi saurin faɗaɗa fuskarta da murmushi kafin ta ce, "Kai amma na yi farin ciki, ka ba shi izinin? Ina ce ya zo yau da yamma." Sana'i ta tsoma baki kafin ta ce, "El Mansur, wata ya ƙare, 'yan NEPA za su iya zuwa kowane lokaci karɓar kuɗin wuta. Haka masu ruwan famfo, sannan kayan abincin ma sun yi lau." Farin ciki ya shige shi, jin ta tanka masa har ta soma lissafa hidimomin da yake musu. Yana ganin tun da har ta tunatar da shi wata ya ƙare, zai samu nasarar sanyaya mata zuciya. Cike da karsashi ya ce, Ina sane, an jima zan fito kuriya ban. Bai ƙarasa ba ta katse shi. Ban lissafa ba don ka yi ɗawainiya ba. Na lissafa ni domin ka sani. Kamar yadda na ce na nisanta kaina daga gare ka. Ƙarewa watan yana nufin ƙarewa duk wata ɗawainiya da kake min. Ni ba na so. Ka ƙara kashe kwabanka domin ni. Wadda ka ɗauka kai wa mahaifiyarka matsayin mata aurenka, za ka yi ci gaba da yi mata ɗawainiya. Ni zaman kaina nake, ba zama wani ƙaton maharu ba. Kuma ina sanar da kai na baka ita, ka ci gaba da neman aurenta. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda El Mansur zai ɗauki wannan magana da Sana'i ta zo da ita. Shin hakan zai tabbata? Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum.